ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 72 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, mai rasuwa a hijira ta 535, shekaru 907 da suka shige. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahama. A yau za mu gabatar da bayani akan cewa ƙira tana cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙira tana cikin siffofin Allah Maɗaukaki. Za mu ci gaba wato a mujallar na farko shafi na 73, a ɗaya littafin kuma shafi na 118. Malamin ya ce wa min asma'illahi ta'ala, kuma daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai as-sani'u. As-sani'u, Allah mai yin ƙira. Kada ka ce Allah maƙeri. Akwai bambanci tsakanin Allah mai yin ƙira da kuma Allah maƙeri. Me dalilin da yasa ya ce as-sani'u yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala? Ya kawo dalili na farko, wato shine ayar Alƙur'ani. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka a suratun Namli aya ta 88: wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Ranar da ake busa cikin ƙaho, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ke sammai da wanda ke ƙasa zai razana, sai kawai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ba za su razana ba. Wa kullun atauhu dakhirin, kuma kowa zai taho ga Allah yana tare da ƙasƙanci. Wataral jibala tahsabuha jamidatan, Allah ya ce kana ganin duwatsu kana tsammanin sandararru ne, wa hiya tamurru marra sahab, sai ga duwatsu suna shawagi yanda wato gajimare yake shawagi. Dama Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a wasu ayoyi na Alƙur'ani cewar duwatsu za su zame tamfar auduga a ranar tashin kiyama. Yanda gajimare yake shawagi, haka za ka ga dutse yana shawagi a sararin samaniya. Allah ka kyauta ƙarshenmu. Shi ne Allah ya ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay, ƙirar Allah wanda ya kiyaye halittar dukkan komai. Innahu khabirun bima taf'alun, ai Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Kaga wannan ayar ta tabbatar da kalmar ƙira tana da asali da a cikin Alƙur'ani. Sun Allah, ƙirar Allah, alladhi atqana kulla shay, Allah wanda ya kiyaye halittar dukkan komai.
Don haka don an danganta siffa ta ƙira ga Allah subhanahu wa ta'ala ba laifi ba ne, tunda an ce sun Allah, ƙirar Allah. Sannan ya ba da hujja ta biyu, wato ta sashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine hadisi na 58, ya ce wa ruya an Huzaifata bin al-Yaman, kuma an ruwaito hadisi daga Huzaifatu bin al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Huzaifa ya ce manzon Allah ya ce, inna Allah azza wa jalla, lallai Allah mabuwayi mai ɗaukaka, sana'a kulla sani'in, shi ya ƙera dukkan maƙeri, wa suna'atihi, sana'a kulla sani'in wa suna'atihi, yanda ya tafi a nan wa sana'atahu, wato da sana'arsa. Allah shi ya ƙera dukkan maƙeri da kuma abin da yake ƙerawa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 637. Yana da lafuzza waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin lafuzzan da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato an Huzaifata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah yasna'u kulla sani'in wa sana'atahu. Allah shi yake kera kowane makeri da kuma abin da makerin yake kerawa. Yasna'u kulla sani'in, yanna ya taho da mudari, kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta, sana'a kulla sani'in, ya zo da lafazin yasna'u kulla sani'in wa sana'atahu. Allah shi yake kera kowane makeri da kuma abin da makerin yake kerawa. Shi kansa makerin Allah ya kera shi, sannan kuma abin da makeri yake kerawa shi ma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kera shi. Don haka yasa Ibn al-Usaymi ne yake cewa babu wani abin da ɗan adam yake yin sa sabo a wannan duniya sai dai ya canza halittar Allah daga wata siffa zuwa ga wata siffa. Idan ka ɗauki mota, za ka ɗauka bature shi ya ƙera mota ko ɗan adam shi ya yi mota. To amma idan ka dubi motar da kyau, da me aka yi ta? Da ƙarfe. Ƙarfen daga ina yake? Daga ƙasa. Wa ya yi ƙarfe? Allah. Idan aka ce daga roba, roban daga ina yake? Ana samun sa a jikin itatuwa. Itaciyar wa ya fitar da ita? Allah. Idan aka ce akwai katako, katakon daga ina yake? Daga jikin bishiya. Bishiyar wa ya fitar da ita? Allah. To shi kansa wanda ya ƙera motar, wa ya suranta halittarsa, ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya sanya mar tunani yanda ma zai ƙera motar? Shine Allah. Saboda haka magana sai ta tabbata, Allah shi ya ƙera kowane maƙeri da kuma abin da maƙerin ya ƙera. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Wannan hadisin ya zo a littafin al-Imam al-Bukhari, Khalqu Af'alil Ibad, yana shafi na 46. Sannan akwai lafazin inna Allah ta'ala sani'un kulla sani'in wa sana'atahu. Sani'un kulla sani'in wa sana'atahu. Kaga akwai lafazin inna Allah sana'a kulla sani'in, sannan akwai inna Allah yasna'u kulla sani'in, sannan akwai inna Allah sani'un kulla sani'in wa sana'atahu. Wanda yana littafin al-Imam Lalaka'i, Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna, yana mujallal na 3 shafin 539. Kuma al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin, yana Kitabul I'tiqad wal Hidaya ila Sabilir Rashad, shafi na 144, da Ibnu Abi Asim, Kitabus Sunna, shine hadisin 357. Haka nan Ibnu Manda, Kitabut Tauhid, yana shafin 115. Hadisin ya zo a riwaya ta al-Imam al-Hakim, littafin al-Mustadrak, yana cikin hadisai da al-Imam al-Hakim ya fara kawo su a littafinsa, shine hadisi na 93. An Huzaifata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce inna Allah khaliqu kulli sani'in. Inna Allah khaliqu maimakon sani'u, kaga ya zo da wani lafazi kuma, inna Allah khaliqu kulli sani'in, sai ya ce wa sana'atihi. Inna Allah khaliqu kulli sani'in wa sana'atihi.
Allah shine mai halittar kowane makeri da kuma abin da makerin ya kera. Hadisin ya zo a littafin al-Imam al-Bazzar, Kitabul Musnad, shine hadisi na 2837. Lafazin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Khalaqallahu kulla sani'in wa sana'atahu. Khalaqallahu kulla sani'in wa sana'atahu. Allah shi ya halicci kowane makeri da kuma abin da makerin ya kera. Wannan hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana Kitabu Zikiri, babul azmi bid du'a'i wala yaqul in shi'ita, shine hadisi na 2679, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗin mu game da addu'a. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: la yaqulanna ahadukum, idan kana addu'a kar ka ce Allahumma ghfirli in shi'ita, ya Allah ka gafarta min in ka yi nufin gafara ka gafarta min. Wannan sharaɗin ba a so a samu. Allahumma arhamni in shi'ita, ya Allah ka min rahama in ka kaddara hakan. Manzon Allah ya ce liya'zim fi du'a, ana son musulmi ya dage wajen addu'a, kar a ce in ka ga ya dace ka gafarta min, Allah ka gafarta min, in ka ga ya dace ka min rahama, Allah ka min rahama. Wannan kuskure ne, kaga ya nuna kai ma baka damu ba. Maimakon haka, Allah ka gafarta min, Allah ka yi min rahama, amma kar ka ce in ka ga ya dace. Kaga in ka ce in ka ga ya dace ka gafarta min, ya nuna kai ma baka damu ba. Don haka yasa Annabi ya ce mutum ya dage, ya yi azama ta wajen addu'a. To a ƙarshen maganar sai manzon Allah ya ce fa inna Allah sani'un ma sha'a, saboda shi Allah mai ƙirƙirar abin da ya yi nufi ne, wato la mukriha lahu, babu mai tilasta Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, yana babu du'a, Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi du'a fi aqdi tasbihi bil yadi, Sunan Ibn Majah yana babu la yaqulu ar-rajulu Allahumma ighfir li in shi'ta, yana Sunan Nasa'i. Wato ashabu sunan sun kawo hadisin, amma lafazin ya bambanta da wanda ya zo a Sahihu Muslim. Hadisin ma yana littafin Muwatta wanda mun karanta shi a baya, da al-Musnadul Imami Ahmad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a ahadukum falyazim fi du'a, idan ɗayan ku zai yi addu'a to ya dage, ya tirje ta wajen addu'a ɗin, ka tsananta nuna buƙatarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka nuna zaɓi ga Allah. Babu kyau idan kana addu'a ka ba ma Allah zaɓi. Allah ina baka zaɓi, in ka ga ya dace a bani a ban, in ka ga bai dace, kaga wannan ya nuna akwai rashin girmama buƙatarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce liya'zim fi du'a, ana son ka girmama buƙatarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan za ka yi addu'a ka dage, in ma da kuka ka haɗa, ka haɗa da kuka, kana maimaita lafazi na roƙo, na nuna tawali'unka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqul Allahumma in shi'ita fa'atini, ya Allah in ka ga ya dace to ka bani. Fa inna Allah azza wa jalla la mustakriha lahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala babu mai tilasta shi ya aikata wani abu. To wannan riwaya ɗin da ta zo a littafai na ashabu sunan, babu wancan kalma da ta zo a Sahihu Muslim, fa inna Allah sani'u ma sha'a, Allah mai ƙirƙirar abin da ya yi nufi ne, wato babu wannan kalma. Don haka zaka ga hadisin a Sahihu Sunan Abi Dawud yana hadisi na 333. A taƙaice, wato wannan hadisin na Huzaifa, babu shakka Huzaifa shi kadai ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Huzaifa yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Daga cikin lafazin sana'a kulla sani'in, yasna'u kulla sani'in, sani'un kulla sani'in, khaliqu kulli sani'in, sannan sani'un ma sha'a. Kaga waɗannan kalmomin gaba ɗaya malamai da suka yi la'akari a kai sai suka ce to hadhihi sifatun. Duk waɗannan kalmomi suna ishara da cewar ƙira tana cikin sifofin Allah. Idan aka ce sana'a kulla sani'in, Allah shi ya ƙera kowane maƙeri.
Yasna'u kulla sani'in, Allah shi yake ƙera kowane makeri. Sani'un kulla sani'in, Allah shine mai ƙera kowane makeri. Khaliqu kulli sani'in, Allah shine mai halittar kowane makeri. Sani'un ma sha'a, Allah shi ke ƙiran abin da ya kaddara. Waɗannan kalmomi duk suna tabbatar da ƙira tana cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan aka ce suna fa, suna za a ce ma Allah as-sani'u shine suna, wanda shine zaka ce Allah maƙeri. To babu wannan kalma, sai dai kalmar ta zo tana tabbatar da siffa ta Allah cewa Allah yana ƙera kaza, amma ba a matsayin suna gare shi cewa Allah maƙeri ne ba. Saboda haka za a ce ma Allah sani'un, ya'ani wato Allah Tabaraka wa ta'ala mai yin ƙira. Wala yuqalu huwa sani'u, ba za a ce Allah maƙeri ne ba. Cewa Allah maƙeri ne wannan kuskure ne. To amma babu shakka malamin nan mai littafin nan yana cikin waɗanda suke ganin as-sani'u, a ce ma Allah maƙeri, wannan ya tabbata wato a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yana da fahimtar cewa as-sani'u sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa ya ce wa min asma'illahi as-sani'u. Kaga shi ya tabbatar da cewa kiran Allah maƙeri ya tabbata, tunda a ganinsa ga aya ta suratul namli, sannan kuma ga hadisin Huzaifa, wanda hadisin shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka akwai malaman da suke ganin a kira Allah maƙeri daidai ne. Daga cikin waɗannan malamai akwai mai littafin nan, wato al-Imam al-Asbahani, Allah maɗaukake masa rahama. Wannan shine abu na farko. To abu na biyu, ya yi ƙoƙarin ya fassara mai ake nufi da ƙira ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce ƙila daga cikin fassaran da aka yi, an ce as-sun'u, ƙira ita ce al-ikhtira'u, ƙirƙira, wa tarkib, da kuma har haɗawa. A ƙirƙiro abu a har haɗa shi ne ake cewa an ƙera shi. Wato yana daga cikin fassara na as-sun'u, fassara na ƙira wanda malamai suka yi. To shi ma yana hararo fassarar da wasu magabatansa ne suka yi, Allah maɗaukake musu rahama. Domin daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta cewa ana kiran Allah maƙeri, ana iya kiran Allah as-sani'u, akwai al-Imam al-Baihaqi, Allah maɗaukake masa rahama. Yana littafinsa Kitabul Asma'i was Sifat. A Kitabul Asma'i was Sifat al-Imam al-Baihaqi ya ce wa minha ay asma'illahi azza wa jalla as-sani'u. Daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki akwai as-sani'u. Menene as-sani'u? Sai ya ce wa ma'anahu al-murakkibu wal muhayyi'u, wato Allah mai harhaɗawa kuma Allah mai shiryawa, shi yake shirya abu ya harhaɗa, shi ake cewa ƙira. Ƙira ita ce a shirya abu a harhaɗa sai a samar da wani abu. To wannan shine ma'anar ƙira. Yace wa qad yakunu sani'u alfa'ilu. Al-imam al-Baihaqi ya ce to kalma ta as-sani'u tana ɗaukan ma'anar alfa'ilu, don haka yasa aka ce fa'alul lima yuridu, wanda fa'alul lima yuridu sunan Allah ne, amma kar ka raba su. In ka raba nan ma ka yi kuskure. Ba za ka ce ma Allah fa'alun kawai ba, sai dai ka ƙarasa, domin bai faɗa haka a cikin Alƙur'ani ba. Idan za a ce ma Allah fa'alun to sai an ƙarasa fa'alun lima yuridu. Don haka idan aka ce as-sani'u da fa'alun lima yuridu suna ɗaukan ma'ana guda. Me ma'anar fa'alun lima yurid? Allah mai yawan aikata abin da ya yi nufi. Kaga idan aka ce wa Allah mai ƙira da Allah mai yawan aikata abin da ya nufi, ma'anarsu guda ne. Wato idan Allah ya yi nufin ya ƙera wani abu sai ya ƙera. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya aikata wani abu sai ya aikata. Al-imam al-Baihaqi ya ce fa yadkhulu fihi al-ikhtira'u wa tarkibu ma'an. Kaga kenan ma'anar ƙira ta ɗauki ma'anar ƙirƙira da kuma harhaɗan abin da aka so a samar. An ƙirƙiro an harhaɗa sai a ce an ƙera abu kaza. Wannan fassaran al-imam al-Baihaqi ne. Don haka kaga al-imam al-Asbahani yana cikin masu ganin cewa as-sani'u yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Imam al-Baihaqi yana cikin waɗanda suke ganin as-sani'u yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Ibn Manda shi ma yana ganin haka, wanda yana Kitabu Tauhid, mujallar na farko, shafi na 143. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 3, shafi na 56, ya ce da Larabci yuqalu rajulun sana'un wa imra'atun sana'un. Me ake nufi da mutum a danganta as-sun'u gare shi? Idza kana lahuma sana'atun ya'malaniha, idan mutum yana da wata sana'a da yake aikatawa. Idan namiji ne ana ce masa sana'un, idan mace ce da Larabci ana ce mata sana'un. Idan suna da wata sana'a da suke bi aidihima, ya zama da hannunka kana aikata wani abu, wa yaksibani biha, suna samun wato kuɗi ta wannan hanya, sun a matsayin hanyar samun abincinsu. Saboda haka yasa sai ya kawo misali inda aka ce istana'a Rasulullahi khataman min zahabin, manzon Allah ya kera zobe na zinare, wanda ya zo cikin hadisi. Idan aka ce istana'a, ya kera zobe na zinare, kaga an samar da zobe daga zinare, an ɗauki zinare aka suranta, aka ƙirƙiro wata sura da ake so a fitar, aka samar da zobe aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ya nuna ma'anar as-sun'u, amara an yusna'a lahu, wato annabi yayi umarni a yi masa zobe. Saboda haka sai aka kera mar zobe na zinari. Babu shakka manzon Allah ya sa zoben zinari, daga baya ya daina, amma a farkon lokaci ya sa. Shine sai al-imam, wato Ibn al-Asir ya ce yana kama da a ce iktataba, shine wanda kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kalmar as-sun'u a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, kamar misali a Suratu Taha aya ta 41, inda Allah yake ce ma Annabi Musa alaihi salam: "Wastana'tuka li nafsi, wastana'tuka li nafsi." Ifti'alun min as-sun'i, ma'anarsa al-ihsanu ila shakhsi, na kyautata ma rayuwarka domin zaka min hidima, shine istana'tuka. To a nan cewa ana danganta ƙira ga Allah Tabaraka wa ta'ala, babu shakka malamai sun yi maganganu da dama a kai, wato magabata, kamar yadda muka ba da misali, akwai al-Imam al-Baihaqi, akwai al-Imam Ibn Manda, akwai shi kansa al-Imam al-Asbahani. To sannan akwai kamar misali a tafsirin Ibn Kasir. Idan ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Suratul Baqara aya ta 21, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum", ya ku mutane ku bautawa wa Allah mahalicinku, "allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun." Sai Allah madaukake ce mahalicinku ɗin nan wanda shi ya faro halittar ku da ma waɗanda suka gabace ku, ku bauta masa. Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya ya ce wa qadista dalla bihi kathirun min al-mufassirin, malaman tafsiri da yawa suna kafa hujja da wannan aya, suke cewa ala wujudi sani'i, wato cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ƙirƙiro komai. Ƙarƙashin wannan aya ya kawo misali da al'imamu Malik. Al'imamu Malik, Allah maɗaukake masa rahama, annar Rashid sa'alahu an zalika. Harunar Rashid, wanda ke halifa, shugaban musulmai a wannan lokaci, lokacin al'imamu Malik, ya mar tambaya, ya ce masa: ya za a yi in gane cewar akwai Allah? Ta yaya za a yi in gane cewa akwai Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai al'imamu Malik ya bashi misali, ya bashi dalili, bi ikhtilafil lugati wal aswati wan nagamati. Al'imamu Malik ya ce abin da zai gwada maka akwai Allah shine yarukan duniya. Yaren duniya, kowane yare, kai dai ka tashi ka ji ana yare, ko ka taɓa sanin waye wanda ya tsara wannan yare? Kowace ƙabila da irin yarenta. Wannan yaren da ka tashi ka samu ana yi, Allah shi ya tsara da kansa, ba kakanninka ne suka shirya shi ba. Ɗan adam ba zai iya tsara yare ba, wannan aikin Allah ne, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani.
Wato da Allah ya bambanta yaruka, in ji al'imamu Malik, sannan lokacin da muke magana sautin namu ma sai Allah ya bambanta shi. Yanzu in ka lura kowane ɗan adam da irin sautinsa, saboda haka ko wucewa kake yi in ka ji muryar wani zaka gane wane ke wannan magana, da ka ji muryar zaka ce wane ne. To bambanta muryar gashi bakunanmu iri ɗaya, makogoro iri ɗaya, harsuna iri ɗaya, amma murya daban. Al'imamu Malik ya ce wa zai yi wannan banda Allah Tabaraka wa ta'ala? Sannan al'imamu Malik ya ce hatta kuma baya ga cewar yaren daban, sautin daban, sannan yanda kuma muke furta kalmomin ma daban. Don haka al'imamu Malik yake ce masa wannan kaɗai in ka ɗauka ya ishe ka ka gane cewar akwai Allah, wanda shi kansa aya ce ta Alƙur'ani subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya tabbatar mana yana daga cikin ayoyinsa, wato ikhtilaful alsuni, bambancin harsuna da ke tsakaninmu. A ce maka akwai yaruka daban-daban, ko da za ka ɗauki yaruka na Najeriya kaɗai, kowane yare da irin tsarinsa, kuma in baka cikin wannan yaren ba za ka iya ganewa ba. Wani yaren idan ana yi sai ka ɗauka kamar shirme ne, amma su da suke yaren su sun san magana suke mai ma'ana. Su ma inda za ka yi naka yaren sai a ce kai wannan mutumin ko taɓaɓɓe ne, saboda su gani suke maganar da kake shirme ne. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kasir sai ya ce to al-Imamu Abu Hanifa shi ma haka aka ce masa ya za a yi mu gane cewa Allah shi ne mai ƙira? Sai al-Imamu Abu Hanifa wato abin da ya faru, ba'abu zanadiqa sa'aluhu an wujudil bari ta'ala, waɗanda ma suka tambayi al-Imamu Abu Hanifa ba musulmai ba ne, kafirai ne, waɗanda suke son su ga cewa sun ƙura wani malami daga cikin malaman sunna. Saboda haka suka zo wajen al-Imamu Abu Hanifa suka ce, shin akwai Allah? Ya za a yi mu gane cewar akwai Allah? Da suka yi masa tambaya, to duk cikin malaman fiƙihu babu mai zurfin tunani irin al'imamu Abu Hanifa, saboda shi mazhabar sama an gina ta ne akan tunani. Mazhabar Hanafiya ba ta dogaro da aya da hadisi kawai, tana dogaro da ƙarfin tunani ta wajen tsara hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. To da suka zo da wannan tambaya sun manta ma wa suke tambaya, domin a cikin malaman sunna ka samu kamar al'imamu Abu Hanifa ta wajen ƙarfin tunani abu ne mai wahalan gaske. Lokacin da suka mar wannan tambaya sai al'imamu Abu Hanifa ya ce musu, da'uni fa inni mufakkirun fi amrin, dan Allah ku yi haƙuri tukuna, ina wani tunani, in ji al'imamu Abu Hanifa. Ya ce ina wani tunani yanzu, fi amrin qad ukhbirtu bihi, yanzu na aka zo min da labari. Wani labari aka kawo maka malam? Ce zakaru li anna safina fil bahari muqira, wasu ne suka kawo min labari ga jirgin ruwa a cikin teku, an sa mata kayan attajirai 'yan kasuwa, jirgin ruwan nan laisa biha ahadun yahrusuha wala yasuquha, ba mai gadi, babu direba, wa hiya ma'a dhalika tazhabu wa taji'u. Amma duk da haka jirgin ruwan na tafiya, ya kai kaya ƙasancen ya sauke a ɗora mar, ya ɗauki kayan ya kai wata ƙasa ya sauke a ɗora mar, ya ɗau kayan ya kai wata ƙasa a sauke, amma fa duk da haka jirgin babu direba, babu masu aiki. Wannan tambaya ta ɓata mai rai, in ji al'imamu Abu Hanifa. Ku banni in yi tunani a kai. Shine sai waɗannan suka ce haza shay'un la yaquluhu aqilun. Allah gafarta malam, anya mai hankali zai faɗi wannan kuwa? Suka gaya wa al'imamu Abu Hanifa, mai hankali zai faɗi wannan kuwa? A ce an sabi jirgin ruwa ga kaya a kanta, kayan nan na mutane, an dankara ta da kaya, ta kai kayan ƙasa kada ta sauke, ta ɗau wani ta kai wata ƙasa ta sauke. Wa hiya ma'a zalika tazhabu wa taji'u wa tasiru bi nafsiha, jirgi na tafiya shi kadai. Taqtariqul amwaj al-idam, ga taguwar ruwa, domin idan ana tafiya a cikin teku ana samun guguwar ruwa wanda ke kada tekun, wanda jirage da dama sukan nutse, hatta ta takhallasa minha. Al-imamu Abu Hanifa ya ce amma jirgin sai ya tsira.
Ba kuma direba. Wa tasiru haisu sha'at bi nafsiha min ghairi an yasuquha ahadun. Ya zamanto jirgin na tafiya da kansa, babu wanda ke kora shi. Suka ce, haba ga ta malam, wannan ai mai hankali ba zai faɗa ba. Sai al-Imam Abu Hanifa ya ce, wai hakum, ya ce kai conku, wancan ba zai faru ba. Suka ce bai faruwa. Sai ya ce, to bari mu dawo kan gaskiya. Hazihi al-mawjudatu bima fiha min al-alami al-ulwi was-sufli. Ku dubi girman duniyan nan, ku dubi taurari, ku dubi wata, ku dubi manyan halittun Allah na sararin samaniya, wa mashtamalat alaihi min al-ashiya'il muhkama. Ku dubi halittun da Allah ya ɗora a kan doron ƙasa, yanda ya tsara halittun nan da kima da ilimi. Laisa biha sani'un, a ce babu wanda ya ƙera haka abin yake faruwa. Wancan kun yadda bai yiwa, to wannan fa. Fabuhita alqawmu wa raja'u ila alhaqqi. Nan take suka ce, nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadar rasulullah. Aslamu ala yadayhi, suka musulunta akan hannun al-imam Abu Hanifa. Saboda wannan misali, kana tsammanin duniyan nan za ta tafi babu direba, babu mai korata, babu wanda ke tsara ta? Ba zai yiwu ba. Hatta iskar da muke sha a kan lissafi take. Ba ka ganin wasu ƙasashe guguwar in ta zo da ƙarfi tana hallaka su? Saboda Allah ya sako ta ne don ya tuna musu akwai fa wanda ke controlling iska da kake sheƙa, zafin rana da sanyi, wato duk abin da ka sani a doron ƙasan nan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke tsara shi. Don haka Allah ya ce kulla yaumin huwa fi sha'an. In babu Allah, waɗannan abubuwan ba za su auku ba. Wannan kaɗai ya isa ga mai hankali ya sani cewa duniyar nan akwai wanda ke tafi da al'amaranta. To sai al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i, ya za mu yi mu gane duniyar nan akwai wanda ke ya ƙera ta? Su'ila an wujudi sani'i. Duk wannan yana cikin bayanin Ibnu Kasirin, ka duba tafsirin Suratul Baqara. Da aka tambaya al'imamu Shafi'i, ya za a yi mu gane cewa duniyan nan akwai wanda ya ƙera ta, shine Allah? Sai ce ga misali guda. Ya ce waraƙut tuti, ganye guda na wani tsiro da ake kiransa berry da Turanci, shine attutu da Larabci. Wannan ganyen ga inda ake tsironsa, ya ce ta'amatun wahid, ganye guda ne, abinci ɗaya, kuma ɗanɗanon ma iri guda. Saboda haka in ka ɗanɗana wannan ganyen a ko'ina yake zaka ji ɗanɗanonsa guda ne, ba shi da wani bambanci. Sai ce to amma wannan ganyen kaɗai ta'kulu huddudu, wani tsutsa in ya ci, fa yakhruju minhu al-ibraisim. Idan tsutsan ya ci wannan ganyen sai ya fitar da zare, wannan zaren ne ake kiransa silk, shine alharir. Tsutsan idan ya ci wannan ganye shikenan sai ya fitar da wannan zare, wannan zaren shine muke saƙa tufafi da ake kiransa alharir daga wannan ganye shi kadai. Al'imamu Shafi ya ce to ba wannan tsutsan kadai ke ci ba, wata akuluhun nahal, zuma in ya taho ya ci wannan ganye, fa ya kharuju minhu al'asal, zuma kuma sai ya fitar da zuma wanda muke sha, kaga dai daga jikin wannan ganye shi kadai. Wata akuluhu shatu wal ba'ir, akuya da raƙumi idan sun ci wannan ganye, wal an'am fatulqihi ba'aran, idan sun ci su fidda shi a matsayin kashi da suke yi, wa rausan, wanda shi kansa yana zama amfani kuma ga ɗan adam wajen taki. Sai ya ce wata akuluhu dhiba'u, sannan akwai juda, idan juda ta ci wannan ganye, fa ya kharuju min halmisku, sai turaren almiski ya fito daga jikinta. Sai ya ce to amma in ka duba da wancan tsutsa wanda ya ci ganyen, da zuma wanda ya amfana da wannan ganye, da raƙumi da akuya da suka ci wannan ganye, gaba ɗaya dai abu guda ne. Saboda haka ya ce wa huwa shay'un wahidun, amma fa'idar da ake samu a jikin ganyen daban-daban. To wannan misali ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Alƙur'ani. Zai saukar da ruwan sama, ruwan dai kowa ya san shi, amma ƙarƙashin wannan ruwa Allah yake fitar da amfani daban-daban wanda ɗanɗanon ma daban-daban. Banda Allah wa zai yi wannan? Saboda haka Al-Imam Shafi ya ce wannan ya ishe ka. Kaga misalai ne Wanda malaman nan suke bayarwa misalai na hankali, wanda in mutum yana da hankali zai gane cewa babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kera al'amura wato na duniyan nan gaba ɗaya. Don haka idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala Allah shi ya kera makeri da kuma abin da makeri ya kera, wannan daidai ne, saboda duk abin da ke gudana a duniyan nan ya tabbata daga halittar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai bayani na uku, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Bada'i'ul Fawaid a mujallar na farko shafi na 161 ya ce inna siffata idza kanat munqasima ila kamalin wa naqsin. Ta inda za mu gane wato domin ba duka malamai ne suka yadda za a kira Allah as-sani'u ba, kamar yadda muka ƙirga malaman da suke ganin as-sani'u yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi yawan malamai suna ganin as-sani'u baya cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan shine gaskiya. Ba a ce ma Allah makeri, amma ana ce ma Allah mai yin kira, domin idan ka ce mai yin kira ka siffanta aiki ne, ba ka ba shi suna ba ne. Amma idan ka ce ma Allah makeri ka ba shi suna, to wannan sunar bai inganta ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce dukka wata suna wanda ya zama a ƙarƙashinta ana samun kamala kuma ana samun naƙasa, idan za a iya samun naƙasa ta wani suna, lam tadkhul bi mutlaqiha fi asma'ihi, wannan sunan ba a sa ta a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, bal yutlaqu alaihi minha kamalaha. Don haka idan za a kira Allah sai a kira shi da sunan da ya zama akwai kamala. Misali a nan shine almuridu. Almuridu babu shakka Allah ya faɗa mana yana da al'irada, yana da al'irada iza arada shay'an, ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana da al'irada, wato Allah yakan yi nufin abu, amma ba za ka kira shi mai yin nufi ba, ba za ka kira shi almuridu ba. Almuridu bai dace da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan ba za ka kira shi alfa'ilu ba, duk da cewar ya ce fa'alun lima yurid. Me yasa? Saboda alfi'ilu iri-iri ne, akwai aiki mai kyau akwai mara kyau. Saboda haka idan aka kira Allah alfa'ilu, kalmar akwai kamala akwai naƙasa a tare da ita. Duk wata kalma da ya zama za a samu naƙasa a tare da ita ba a danganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa inna hadhihi al-asma, ya ƙirga waɗannan sunaye guda uku, ya ce al-muridu, al-fa'ilu, as-sani'u. Fa inna hadhihi al-alfaz la tadkhulu fi asma'ihi. Waɗannan sunaye ba sa shiga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ba za a kira Allah al-muridu ba? Me yasa ba za a kira Allah al-fa'ilu ba? Me yasa ba za a kira Allah as-sani'u ba? Saboda kowace kalma tana ɗaukar kamala kuma tana ɗaukar naƙasa. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya faɗa, walillahi asma'ul husna. Allah ya ce sunayensa kyawawa ne. Saboda haka idan akwai wata kalma da ke nuna muni dangane da wata suna, to ba za a danganta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Hakanan a littafinsa Tariqul Hijratain a shafin 486, nan ma yayi magana akan waɗannan sunaye. Ya ce wa min huna ya tabayyanu laka khata'u man atlaqa alaihi isma sani'i. A wannan guri Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk mutumin da ya kira Allah as-sani'u yayi kuskure. Babu shakka mai littafin nan yana cikin malaman sunna magabata, Allah maɗaukaki ya musu rahama. Amma ka sani malami ko mai darajar iliminsa yana iya kuskure. Saboda haka ana samun malamai da za su zo daga baya su gane kuskuren wani malami wanda ya gabata. Wannan ba abin mamaki ba ne. Ibnul Qayyim ya taho a bayan malamin da ya rubuta littafin da muke karantawa ɗin nan. Ya ce kuskure ne ga wanda ya kira Allah as-sani'u, ya kira Allah al-fa'ilu, ko ka kira Allah al-murabbi. Ai an ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbul alamin, Allah mai renon talikai. Ai wannan aiki ne ko? Mai renon talikai a matsayin aiki ga Allah subhanahu wa ta'ala babu laifi. Idan ka ce ma Allah al-murabbi, to nan ka yi kuskure. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce al-fa'ilu, al-murabbi, as-sani'u wa nahwaha Ba su dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Li'anna al-lafdha alladhi atlaqahu subhanahu ala nafsihi, kalmar da Allah ya kira kansa da ita, wa akhbara bihi anha atamma min haza. Duk wata kalma da kake nema, inda ta wajen sunan Allah ne, idan ka zaɓo wata kalma za ka samu Allah ya kira shi da kalmar da tafi wannan kyau. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba da misalai, ya ce kamar al-alimu, al-khabiru. Kaga Allah da kansa ya kira waɗannan a matsayin sunayensa. Allah al-alimu ne, Allah al-khabiru ne. Ya ce to idan ka koma larabci za ka samu akwai wasu kalmomi da ke kama da haka, al-faqihu da kuma al'arifu. Al'arifu, al-faqihu da al'alimu, al-khabiru suna da dangantaka ta wajen ma'ana, amma in ka ɗauki al'alimu da al-khabir za ka samu akwai kamala, amma idan ka ɗauki al-faqihu da al'arifu za ka samu akwai na ƙasa. Saboda haka Allah bai kira kansa alfaqihu da al'arifu ba, sai ya kira kansa da al'alimul khabiru. Domin haka ba iya larabci ba ne a danganta wata kalma ga Allah a matsayin suna. Dole ne ka bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala aikinsa. Idan Allah ya kira kansa da wani suna, to ya tabbata sunan Allah. Idan manzon Allah ya kira Allah da wata suna, ya tabbata sunan Allah. Amma wani da ya ƙware da larabci ya kira Allah da wata suna, wannan sunan ba ta dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba da misali da wasu kalmomi kamar alkarimu, aljawadu, waɗannan duk suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce akmal, ina kuma ga wanda zai kira Allah as-sakhiyu. Kaga as-sakhiyu da alkarimu suna da kamancin ma'ana. As-sakhiyu mutum mai kirki, mai yawan alkhairi, amma bai kai alkarimu ba. Alkarimu kalma ce da take da kamala ba na ƙasa, amma idan aka ce as-sakhiyu, ana samun mutumin da ke da kirki na wauta, amma alkarimu ba a samun wauta. Sannan kuma aljawadu shi ma ba a samun wauta. Don haka alkarimu da aljawad suka tabbata sunayen Allah, amma ba za ka kira Allah as-sakhiyu ba, don larabci ne. Sai ce haka ar-rahim, idan aka ce ma Allah ar-rahimu, mai jin kai, Ibn al-Qayyim ya ce in ka koma larabci za ka samu wata kalma mai kama da haka, ash-shafiqu. Ash-shafiqu kaga tausayi ne, duk da haka bai kai darajar ar-rahimu ba. Don haka idan Allah ya kira kansa ar-rahim zaka samu akwai kamala, amma ash-shafiqu babu kamala, saboda ana samun naƙasa ta wannan kalma. Nan ya kawo kalmar al-khaliqu da al-bari'u, kaga sun zo cikin Alqur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jera su a cikin sura, a cikin aya guda. Huwa al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, Allah ya kira kansa da waɗannan sunaye. Sai ya ce to in ka dawo ka kira Allah al-fa'ilu as-sani'u, sai ya zama bai kai su ba. Don haka maimakon ka ce ma Allah as-sani'u, ka kira Allah al-bari'u. Kaga albari'u shine sunan da ya tabbata ingantacce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma as-sani'u, duk da cewar kalmar akwai malaman da suke ganin ana iya sanya ta cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, amma wannan kalma ba ta fito a bayyane daga bakin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah as-sani'u kai tsaye ba, illa dai ya siffanta aikin Allah Tabaraka wa ta'ala da as-sun'u. Don haka babu laifi wato a tabbatar da as-sani'u cikin siffofin Allah. Amma idan ana magana kan sunayen Allah, ba za a kira Allah as-sani'u ba, sai a kira shi albari'u, domin albari'u shine mai kirkira. Idan aka ce alkhaliqu, albari'u, almusawwir, ya gama bayanin, wato ya hada har da ma'anar Allah mai yin kira. Don in aka ce alkhaliqu, albari'u, almusawwir, wanda mun yi magana a kansu, in ka dubi ma'anar waɗannan sunaye, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce akmal min al-fa'ili was-sani'i, an fi samun kamala fiye da a kira Allah subhanahu wa ta'ala da as-sani'u. ولهذا لم تجئ هذه في أسماء الحسنى، في أسمائه الحسنى. Saboda haka waɗannan ba su zo a cikin sunayen Allah ba, babu as-sani'u. Sai Ibn al-Qayyim da ya ba mu wannan ka'ida sai ya ce fa'alaika Bi mura'ati ma atlaqahu subhanahu ala nafsihi min al-asma'i was sifati wal wuquf ma'aha wa adamul itlaqi ma lam yutliqhu ala nafsihi. Saboda haka ka kiyaye, yana gargaɗin mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mu kiyaye kada mu kira Allah da sunan da bai kira kansa da shi ba. Dan mun ga suna a hadisi, wannan baya tabbatar da sunan nan ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai wannan hadisi ya tabbata ingantacce daga manzon Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan kalmar a matsayin suna ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda akwai kalmomi da ake siffanta aikin Allah da su, ba lallai ba ne ya zama don an siffanta aikin Allah da wata kalma ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala wannan ya tabbata a cikin sunayensa. Wanda ya ba da misalai akan haka, ya ce in ka ce duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi ana iya ciro suna daga jikinsa, sai ce to za ka yi kuskure. Ya ba mu misali da Suratul Buruj aya ta 16, inda Allah Maɗaukaki ya ce fa'alul lima yurid, Allah mai yawan aikata abin da ya yi nufi. A Suratu Ibrahim aya ta 27 fa sai Allah ya ce wa yaf'alu Allahu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya yi nufi. A nan yana aikatawa, saboda yana aikatawa sai a ce ma Allah mai aikatawa. Zai yiwu a bashi wannan suna? Babu. Saboda ya ce fa'alun lima yuridu, ba za ka ce ma Allah alfa'ilu ba. Na'am, Allah yana aikata abin da ya yi nufi, wannan aiki ne. Saboda haka akwai kalmar da za a siffanta aikin Allah da ita, wannan siffantawan baya ba da hujjar a mai da wannan kalma ta zama sunan Allah subhanahu wa ta'ala. A Suratul Namli aya ta 88 da muka karanta, Allah ya ce sun Allahi, ƙirar Allah, allazi atqana kulla shay, ƙirar Allah wanda ya kiyaye halittar dukkan komai. To a nan don an ce ƙirar Allah, kaga Allah yana ƙira, amma ba za ka ce mar maƙeri ba saboda yana ƙira. Ba lalle ba ne saboda Allah yana ƙira a bashi wannan suna na maƙeri. Ba a ciro suna daga aikin Allah, wannan ita ce ƙa'ida. A nan sai ya ce to don haka in kana duba littafai waɗanda malamai suka rubuta akan sunayen Allah, za ka ga kurakurai masu yawa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa min huna yu'lam galatu ba'd al-mutaakhirin wa zalaquhu al-fahish fi ishtiqaqihi lahu subhanahu min kulli fi'lin akhbara bihi an nafsihi. Aka samu malamai idan Allah ya bayyana cewa yana yin wani abu, sai su ciro suna daga jikin abin, wa adkhalahu fi asma'ihil husna, sai ya shigar da wannan suna cikin sunayen Allah. To a nan sai aka samu kuskure, domin abubuwan da Allah yake yi suna da yawa. A cikin Alkur'ani ya gaya mana wa yamkuruna wa yamkurullahu, suna makirci, Allah yana shirya makirci ya maida musu. To tunda Allah yana shirya makircin yana mayar musu, to kaga aiki ne na Allah ko? To sai a ciro suna daga jiki sai a ce ma Allah almakiru, zai yiwu? La. Sai ya ba da misali da almukhadi'u, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Dan Allah maɗaukaki yana maida yaudara ga mai yaudara, ba a ce ma Allah almukhadi'u, ba za a ciro suna daga wannan aikin na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka nan alfatinu, sai a ciro kalma ta alfatinu saboda Allah shi yake tsara fitintunu na duniya, sai a kira Allah alfatinu, kaga nan ba daidai ba ne. Ko kuwa a kira Allah almudillu, shine Ibn al-Qayyim ya ce ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ba daidai ba ne a dubi suna, wato siffa ta Allah saboda wani aiki na Allah a ciro suna daga wannan aikin. Yana da kyau mu kiyaye. Don haka wannan ka'idar ita ce ta sa malaman sunna suke cewa as-sani'u baya cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, amma yana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me bambancin siffa da kuma suna? Siffa wato Allah yana aikata abu, wannan ya zama siffar shi. Idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala sun Allah, Ƙira ta Allah, kaga ya nuna cewa Allah yakan yi ƙira, wannan siffa ce daga cikin ayyukansa, amma ba suna ba ne. Domin idan ka ce suna ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a samun wani abu ta wannan gefe face aikin Allah ne. To alhali ta wajen ƙira da aka magana akwai mai kyau, akwai mara kyau, saboda haka ba a danganta kowace ƙira ga Allah subhanahu wa ta'ala. A littafin Muktasar Sawa'iq Mursala, mujallar na 2, shafi na 34, nan ma yayi magana. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana daga cikin malamai da suka ba mu ka'idar gane sunayen Allah, kuma duk mutumin da zai bi littafansa to babu shakka zai samu fahimta game da yadda ake gane sunan Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda ake bambanta siffar Allah da kuma sunan shi. Yace fala yuqalu innahu ta'ala yamkuru wa yukhadi'u wa yastahzi'u wa yakidu. Ba a ce ma Allah yamkuru, ko da zaka fassara Alqur'ani wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, ba za ka ce Allah yana makirci ba, ba daidai ba ne, saboda makirci ba abu ne mai kyau ba. Ba za ka danganta makirci ga Allah ba. Wa yukhadi'u, ba za ka ce Allah yana yaudara ba. Wa yastahzi'u, ko Allah yana izgilanci, la, wannan kuskure ne. Wa yakidu, ko a ce ma Allah yana ƙulla makirci. Amma kalmomin sun zo cikin Alƙur'ani. Fakazalika bi tariqil aula la yushtaqu lahu minha asma'un yusamma biha. Don haka ba za a ciro ma Allah sunaye daga nan ba. Bal idza kana lam ya'ti fi asma'ihi al-husna al-murid wala al-mutakallim wala al-fa'il wala sani'u, ya zamanto sunayen Allah babu al-muridu, babu al-mutakallimu, saboda Allah yana magana sai a kira shi al-mutakallimu, wanda yana cikin littafin tauhidi. Wala al-fa'ilu wala sani'u, ba a kiran Allah as-sani'u, al-fa'ilu, al-mutakallimu, al-muridu. To bare kuma a kira Allah wato al-makiru, al-mukhadi'u, al-fatinu, al-mudil, wannan kuskure ne. Idan aka ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana shirya makircin ya maida musu. Kaga kenan ba shi yake makircin ba, sun yi makirci sai Allah ya maida musu. Wannan sakayya ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. To ba za a ɗauke shi a danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin suna ba, kamar yadda Allah ya kira kansa Alhalimu, Alhakimu, Al'azizu. Waɗannan sunaye ne masu zaman kansu. Fa kaifa yakunu minha almakiru, almukhadi'u, almustahzi'u, wa hadha la yaquluhu muslim wala aqil. Yace musulmi ba zai kira Allah da waɗannan sunayen ba. Haka nan mutum mai hankali ma, ko da da hankali kai tunani kai ka sani, bai dace a kira Allah almakiru, almustahzi'u, almudillu, almakiru, bai dace ba. Wato ba a danganta Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu mara kyau. In ma ka ji a cikin Alkur'ani Allah ya ce sun yi makirci, ya mai da makirci, ai ba shi ya yi makircin ba, mutum ne ya ƙulla makirci da ya jefa sai Allah ya juyo makircin ya koma kansa. Kaga kenan ba Allah ne mai makircin ba, mutum ne ya yi yaudara sai Allah ya mai da yaudarar ta koma kansa. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, amma ba wai shi kansa Allah shi yake shirya makircin ko yaudarar ba, wanda sakayya ce Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Yana cewa al-maqsud anna Allah subhanahu lam yasif nafsahu bil kaidi wal makri wal khida'i illa ala wajhi al jaza'i liman fa'ala zalika bighairi haqqin. Duk Ƙur'ani inda kaga Allah ya yi magana akan kaidi, akan makirci, akan yaudara, akan izgilanci, to zaka ga Allah yana mayarwa ne ga waɗanda suka shirya. Wanda ya shirya makirci, Allah zai mai damar abinsa. Wanda ya shirya wato yaudara, Allah zai mai da yaudaran nan a kansa. Wanda ya shirya izgilanci, Allah zai mai da izgilancin a kansa. Kaga kenan ba wai Allah ne mai izgilancin bala, ya mayar da izgilanci ne ga mai yin wanda ya shirya shi. Sai ya ce fa kaifa min al-khaliqi subhanahu wa ta'ala. Don haka a nan yasa akasarin malaman sunna suke cewa as-sani'u baya cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, sabanin abin da shi mai littafin nan ya kawo. Allah madaukake masa rahama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, akwai mushkila guda wanda ita ce al'amari na ƙarshe wanda za mu yi magana a kai insha Allah game da wannan hadisi. Wato wannan hadisin da muka karanta yana da wata mushkila guda. Inna Allah azza wa jalla sana'a kulla sani'in wa sana'atahu. Allah mabuwayi mai ɗaukaka shi ya ƙera kowane maƙeri da abin da maƙerin ya ƙera. Wannan hadisin ya dace da wata aya ta Alƙur'ani, aya ta 96, suratu Safati. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ya ce, Allah ne ya halicce ku da ma abin da kuke aikatawan. To Allah ne ya halicce mu, abin da muke aikatawa ma Allah shi ya halicce shi. Kaga ya dace da wannan hadisi, sana'a kulla sani'in wa sana'atahu. Allah shi ya kera kowane makeri da abin da makerin ya kera. Saboda haka a nan idan mutum ya aikata wani abu, idan mutum ya aikata wani abu, shi kansa mutumin Allah shi ya halicce shi, abin da mutumin ya aikata Allah shi ya halicce shi. To ƙarƙashin wannan yasa aka samu fahimta kashi uku a tarihin musulunci, wanda yana da kyau mu gane don akwai haɗari ƙwarai ta sashin imani da ƙaddara. Domin wanda yana ƙarƙashin imani da ƙaddara, Allah shi ya ƙera kowane maƙeri da abin da maƙerin yake ƙerawa, yana ƙarƙashin imani da ƙaddara. Idan aka ce wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, wa ma ta'malun, da ma abin da kuke aikatawa, da ma abin da kuke aikatawa. Saboda haka duk abin da ɗan adam ya ƙera, wannan tsarin Allah ne. A nan an samu wato fahimta kashi uku a tarihin musulunci. Fahimta ta farko ita ce ake kira mazhabul jabariya. Mazhabul jabariya wato tafarkin masu bin aƙida ta aljabariya. Aljabariya wato shine a tilasta ka ka aikata abu. Don idan aka ce Allah shi ya ƙera makeri da abin da makeri ya ƙera, kaga duk abin da makerin yake ƙerawa Allah shi ya ƙera. Sannan idan aka ce Allah ya halicce ku da abin da kuke aikatawa, kaga abin da ma kake aikatawa halittar Allah ne, wato tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Sai ya zama suke fahimta cewa ai Allah shi ke tilasta ka ka aikata wani abu. Wannan aƙidar ma'anarta ita ce ithbatul qudra lillah. An yadda cewa Allah yana da ƙudura, Allah shi ya tsara abubuwa, Allah shi ya riga ya rubuta abubuwa za su auku. To da ya tsara abubuwa ɗin nan, shi kuma ɗan adam fa yana da nashi zaɓi, nafyuha anil abdi aslan. Saboda haka kai mutum ba kama da zaɓi. Ya aka yi ka zo masallacin nan, Allah ne ya tsara daga gida za ka fita, da za ka yi nan, za ka yi nan, za ka zo masallaci, za ka zauna, za ka fita, ba ka da ikon saba abin da Allah ya tsara. Kaga wannan gaskiya ne ai. Babu shakka ɗan adam bai aikata wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai rubuta shi ba. Saboda a nan abin da yasa ake kiran wannan ɗariƙar, wannan aƙida aljabariya, saboda suna cewa inna mujbaruna ala af'alina, mu ana tilasta mu ne akan ayyukanmu. Saboda ka ɗan adam duk abin da ya aikata an tilasta shi ne, ba shi da zaɓi. Wa yusniduna al-af'ala ila Allah fal ibad laysa lahum min al-amri shay'un. Yan adam ba su da wani zaɓi, ba ka da zaɓi sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara za ka yi. Wannan shi ake nufi da aljabarul mahbu. Asali wannan aƙida an same ta ne daga wani malami da ake kiransa Jaham bin Safwan, wanda shine ra'sul jahamiyya, asali mutumin wato yankin Afghanistan, wanda mun sha magana a kansa. An kashe shi a hijira ta 128, tsakaninsa da manzon Allah shekara 117 ne. Kaga kenan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 117 al'amura na aƙida suka fara rikicewa. Da shekara 117 a wannan lokacin aka fara samun wannan ɗariƙa da ake kiranta aljabariya. Za ka ga tarihinsa a littafai kamar Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 6 shafi na 27, kamar Albidayatu wan Nihaya. Kuma ko da yake a yanzu Babu wannan aƙidar a matsayinta na aljabariya, amma aƙida ta al'asha'ira, ash'ariya, ta ɗauki wannan aƙidar tana gudanar da shi. Wanda in ka dubi Kitabul Farqu Bainal Firaq na al-Baghdadi, shafi na 199, ya yi magana akan wannan aƙida. Hakanan Al-Milal wa Nihal na al-Imam Muhammad bin Abdul Karim ash-Shahrastani a mujallar na farko shafin 87, da Maqalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari, mujallar na farko shafin 238. A nan me ya aƙidarsu? Aƙidarsu ita ce babu shakka ƙudura tana ga Allah, Allah shi ya ƙaddara komai, to amma ɗan adam ba shi da zaɓi. Don haka ɗan adam yana bin tsarin da Allah ya masa ne, ba shi da zaɓi sam sam, aslan ɗan adam ba shi da zaɓi. Saboda haka duk abin da ɗan adam ya aikata, Allah ne ya ƙaddara. Ahlus sunna sun yadda da wannan magana ta wani gefe, kuma ba su yadda da wannan magana ba ta wani gefe. Babu shakka komai ka gani a duniya Allah shi ya ƙaddara shi. Ba ka aikata wani abu sai abin da Allah ya ƙaddara. Akwai dalilai, kamar misali wannan aya ta 96 ta Suratu Safati, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Kamar a Suratul Nahl aya ta 93, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, inda Allah ya kaddara da ya mai da ku al'umma ɗaya, walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha, amma Allah ke batar da wanda ya kaddara, kuma Allah shi ke shirya da wanda ya nufi. A Suratul Insan aya ta 30, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abin da za ku iya nufin aukar da shi sai fa idan Allah ya yi nufin abin zai auku. Inna Allah kana aliman hakima. Sannan ga maganar Annabi Ibrahim alaihi salam a Suratu Ibrahim aya ta 40, rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, ka sa ni in zamanto mai tsaye da sallah, haka nan daga cikin zuriyata, Allah ka amshi addu'ata. Annabi Ibrahim da ke wannan addu'a ya sani in lam yaj'alhu Allah fala yakunu kazalika. Idan Allah bai sanya ba, ba zai iya ba. Annabin Allah ne yake roƙon Allah ka sani kaza. Don haka ba shakka Allah ya kaddara abubuwa, tabbas kuma abin da Allah ya kaddara shi ke aukuwa. Bambancin aqidar aljabariya da Ahlus sunna, Ahlus sunna sun yadda dan adam yana da nashi zaɓi, amma su ba su yadda akwai zaɓi ba. Na biyu ita ce mazhaba bi adami khalqil af'al. Akwai masu musanta kamar wannan hadisin, suna inkarinsa. Wannan su ake kira alƙadariya, waɗanda ba su yadda da ƙaddara ba, su ne ake kira al-mu'tazila. Al-mu'tazila sun bayyana a Basra a ƙarshen wato shekara 100 na farko daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kusan lokaci guda da aqidar aljabariya. Ankarul mashi'a wa khalqa af'alil ibad, ba su yadda da cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara abubuwa ba. Saboda haka suna cewa al'abdu huwa alladhi yakhluqu fi'la nafsihi. Sai zama akasin aqidar aljabariya, wato duk abin da mutum yayi shi yayi, ba Allah ne ya tsara ba. Saboda haka suna inkarin kaddara, shi yasa ake kiransu alqadariya, waɗanda ba su yadda da kaddara ba. Walaysa Allah subhanahu huwa alladhi yakhluqu hadhihi al-af'al. In abu ya auku to dan adam shi yayi, Allah ba shi ya tsara ba. Wanda wannan ita ce aqidar wanda ya faro ta, shi ake kira Alqadi Abdul Jabbar bin Ahmad, shine Sheikhul Mu'tazila, wanda ya rasu, wanda shi ya yada wannan da'awar. Ya rasu tun a wancan zamani mai dadewa. Yana cewa inna af'alal ibadi ghairu makhluqa fihim wa annahum humul muhdisuna laha. In kaga dan adam ya aikata wani abu, shi yayi abinsa, Allah bai kaddara ba. Wanda wannan ma malamai sun yi magana game da tarihin wannan ɗariƙa ta Abdul Jabbar, ɗariƙar Abdul Jabbar bin Ahmad, wanda shine Shekul Mu'tazila, su ne masu yadda da babu kaddara. Kaga kenan suna inkarin wannan hadisi da muka karanta, inna Allaha sana'a kulla sani'in wa sana'atahu, Allah shi ya kera kowane makeri da abin da makeri ya kera. Suka ce a'a, Allah bai kaddara komi ba. In kaga bature yayi wata mota, shi yayi, Allah ba shi ya tsara ba.
Idan mutum ya aikata wani abu shi ya yi, wato Allah bai kaddara komi ba, abubuwa suna aukuwa sannan shi kansa Allah yake sani, subhanallah. Wanda wannan ita ce aƙidarsu, kuma suna da hujjoji da suke dogara da su, ko da dai hujjojin akwai rauni. Kamar misali a suratul Jasiya aya ta 28, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tara kulla ummatin Jafiya kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A ranar kiyama zaka ga kowace al'umma ta gurfana gaban Allah. A ranar za a kira kowa zuwa ga littafinsa, ana cewa yau za a saka muku da abin da kuka aikata. Kaga Allah zai yi sakayya akan abin da ka aikata ne. Don haka suke cewa inda kaddara ce, ai da Allah ba zai saka wa mutum ba. Kaga ya nuna mutum shi ya aikata abu da kansa, shi ya yi laifi, don haka yasa Allah zai mara hukunci akan wannan laifin. Sannan misali a suratu Gafir aya ta 17, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Sai Allah madaukake ya ce la zulma al-yawm inna Allah sari'ul hisab. A yau kowane rai za a saka masa da abin da ya aikata. A wannan rana babu zalunci, lalle Allah mai saurin hisabi ne. Sannan a suratul Kafi aya ta 29, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Suna dogaro da wannan aya, Allah maɗaukaki ya ce a faɗi gaskiya, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce, akwai dai tanadin wuta ga waɗanda suka saba ma Allah. To malamai sun yi maganganu game da wannan aƙida wanda take inkarin ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne masu musanta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla sana'a kulla sani'in wa sana'atahu, da kuma ayoyi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wannan duka su suna ganin wato ba daidai ba ne, shi Allah bai kaddara kaumi ba, ɗan adam shi yake tsara ayyukansa, wanda su ake kira alƙadariya, akasinsu aljabariya. To ya Ahlus sunna kuma fa, me aqidar su? Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya akan haka ya rubuta littafin Shifa'ul Alil. Wallahi littafin muhimmi ne. Akan wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta wannan littafin Shifa'ul Alil akan mas'ala ta kaddara da mas'ala ta aljabariya, wanda ke ganin komi Allah ya kaddara shi, wannan gefe guda kenan. Komi Allah ya kaddara shi, don haka ɗan adam ba shi da zaɓi, su ne aljabariya. Gefe guda aka samu alƙadariya, su kuma suna ganin babu abin da Allah ya kaddara, saboda haka ɗan adam shi yake abinsa kawai, babu wata kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kafirci ne tsantsa. To amma in muka dawo gefen Ahlus sunna, a littafin Shifa'ul Alil, mujallar na farko shafi na 51, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce arbabu hadhihi al-mazahib ma'a kulli ta'ifatin minhum khata'un wa sawabun. In ka dubi aqidar aljabariya zaka ga suna da gaskiya, sun yi kuskure. Yace in ka dubi aqidar alqadariya zaka ga suna da gaskiya kuma sun yi kuskure. Wa ba'dhum aqrabu ila al-khata'i, amma wasu daga cikin sun fi kusa da kuskure akan dacewa. Wa adillatu kullum minhum wa hujjatuhu innama tanhabbu ala butlani khata'i ta'ifati al-ukhra la ala ibtali ma asabu fihi. Fa kullu dalilin sahihun lil jabariyya innama yasbutu qudrata rabbi tabaraka wa ta'ala wa mashi'atahu. Masu aqida cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara komai, dan adam ba shi da zaɓi, wannan kuskure ne. Ba shakka Allah ya kaddara komi bi mashi'atihi. Tun farko Allah sai da ya rubuta, kamar yadda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana, Allah ya rubuta abubuwan da za a yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana aukar da su, wanda shine kaddara din. Duk wani abin da zai auku a duniyan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sani. Walakin laysa ma'ahum dalilun sahihun yanfi anna al-abda qadiran muridan fa'ilan bi mashi'atihi wa qudratihi. Aljabariya da suke cewa komi Allah ya kaddara shi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce gaskiya ne. Duk abin da kaga ya auku a duniya kaddaran Allah ne.
Ko menene ya faru, da mai daɗi da mara daɗi, shine hadisin manzon Allah ya tabbatar mana: wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Ka yadda akwai ƙaddara, yayi daɗi ko yayi ɗaci, alkhairi ne ko sharri ne, ka yadda Allah ya riga ya rubuta ƙaddara, sharaɗi ne na imanin bawa. To idan jabariya sun faɗi wannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce gaskiya ne. To amma shin wannan ƙaddaran da Allah ya yi ya ba ma ɗan adam dama ko bai ba shi ba? Kaji inda aƙidar Ahlus sunna ta shigo. Su Ahlus sunna suna cewa ɗan adam yana da zaɓi. Inda ɗan adam ba shi da zaɓi, da Allah Maɗaukaki bai mar azaba a lahira ba. Kaga shi Allah ba azalimi ba ne, ya riga ya baka zaɓi. Wannan zaɓi da ya baka, akan wannan zaɓin ne za a ma hisabi a ranar tashin kiyama, ba asalin ƙaddarar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta ba. Wa annahu huwal fa'ilul haqiqa wa af'aluhu qa'ima bihi wa annaha fi'lun lahu la lillah. Saboda haka idan ɗan adam ya aikata wani abu, shi ya aikata, ba wai Allah ne yayi ba. Wa annaha qa'imatun bihi, wa kullu dalilun sahihun yuqimuhu al-qadariyya fa innahu yadullu ala anna af'al al-ibad fi'lun lahum qa'imun bihim waqi'un bi qudratihim wa mashi'atihim. Yace duk wata hujja da masu bin aqida ta alqadariyya suke tabbatarwa, waɗanda suke nuna cewar ai Allah Tabaraka wa ta'ala bai ma tsara kaddara ba samsam, ɗan adam shi yake aikata komai, wannan yana nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da iko akan bawa. Don haka yasa aqida ta alqadariyya ta fi zama kafirci akan ma aqida ta aljabariya. Don haka yasa aka samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke tabbatar da alƙadariya, masu bin aƙida ta alƙadariya kafirai ne. Wato duk mutumin da zai musanta ƙaddaran Allah, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Su abin da suke cewa, shi ɗan adam shi yake tsara al'amuransa, Allah Tabaraka wa ta'ala bai tsara komi ba. Wato mutum shi yake tsara al'amuransa, wannan jingina na ƙasa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka aqidar Ahlus sunna ita ce ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara al'amura, sannan ka yadda Allah Maɗaukaki ya baka zaɓi, ya baka wannan zaɓi. Idan ka bi wannan zaɓi, a kansa ne za a ma hisabi a ranar tashin kiyama. Shine yake cewa fa hadha huwa alladhi yuhillu al-ishkal, fa hadha huwa alladhi yahullu al-ishkal wa yatamakkanu al-abdu an yaqila bi qalbihi ijtima' al-qadari wal qada wal ikhtiyar. Ka yadda akwai kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, ka yadda kuma akwai zaɓi wanda Allah ya baka. Saboda haka yasa ake kiran mutane a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, saboda Allah ya san kana da zaɓin ka yi sallah, kana da zaɓin ka fidda zakka, kana da zaɓin ka tafi aikin haji, kana da zaɓin ka yi azumi. Inda baka da zaɓi, da Allah Maɗaukaki bai ma azaba akan wannan ɗin ba. Wanda shine abin da ya dace da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, malami ya ce khulasatu madhhabi ahli sunna wal jama'ati fil qadri wa af'alil ibad. Aqida ta ahli sunna wal jama'a game da ƙaddara da kuma ayyuka na 'yan adam shine ma dallat alaihi nususul kitabi was sunna min anna Allah subhanahu huwa al-khaliqu li kulli shay'in min al-a'yan. Babu shakka Allah shi ya halicci komai, wajibi ne ka yadda da wannan. Wal awsafi wal af'ali wa gairiha, duk wani abin da ke aukuwa a duniya, komai kankanta komai girmansa, Allah shi ya tsara. Wa anna mashi'atahu ta'ala ammatun shamilatun jami'al ka'inati. Mashi'a ta Allah ta game komai, saboda haka ɗan adam ba shi da wani abin da zai iya sai Allah ya riga ya tsara. Wannan shine ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ku ba ku da damar ku tsara wani abu sai idan Allah ya tsara shi. Wa anna khalqahu subhanahu al-ashya'a bi mashi'atihi innama yakunu wafqan lima alimahu, ya'ni minhu bi ilmihi al-qadim. Duk abubuwan da suke aukuwa tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya san za su auku, kuma ya tsara su, ya rubuta. Don haka yasa duk abin da kake ganin yana faruwa, babu wani sabon abu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Idan kaga ana kere-kere, kar ka ɗauka ɗan adam yanzu ya kai inda za a ce ya gagari Allah. La, duk wani abin da aka ƙera da ilimin Allah ake yin sa. Duk abin da kaga ɗan adam ya ƙera shi da ilimin Allah, kuma Allah ya riga ya sa ma ɗan adam iyaka. Akwai iyakar abin da Allah ya ba ma ɗan adam zai iya yi. Don haka yasa da kaga an yi jirgin sama, an yi mota, an yi jirgin ruwa, an duk abin da ake kerawa da waya da sauransu da ilimin Allah. Kuma Allah Maɗaukaki ya riga ya sanya iyaka na wannan ilimi da ya ba mu ɗan adam. Saboda haka ɗan adam abin da duk zai aikata yana aikata shi ne ƙarƙashin ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala, walima katabahu wa qaddarahu fil lawhil mahfuz. Abu ne wanda tuntuni Allah ya riga ya rubuta ya ƙaddara a lauhil mahfuz. Don haka Allah bai gaggauta abu kafin zuwan lokacinsa. In ka duba shekara 100 da suka wuce babu misali hatta rediyo babu shi, rediyo da ake ji da sauransu, babu motoci, babu jirage na sama da sauransu. Wannan abu ne wanda Allah ya kawo shi a cikin shekara 100 guda. To kar ka ɗauka kafin zuwan wannan shekara 100n Allah bai sani ba, ya rubuta. Amma shi Allah bai gaggauta al'amari, sai lokacinsa ya yi Allah zai fitar. Da lokacin fito da shi ya yi, sai Allah ya fito da shi. Sannan kuma nan gaba akwai abin da zai bayyana wanda mu na yanzu ba mu sani ba, kuma shi ɗin kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta. Saboda haka sai ya ce ga iya ƙudurar da ya ba ma ɗan adam. Wa anna lil ibadi qudratun wa iradatun taqa'u biha af'aluhum. Duk wani abin da ɗan adam kaga ya ƙera, to ya dace da ƙudurar da Allah ya bashi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma ɗan adam ƙudura da irada, kamar yadda ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum alfa'iluna haqiqa li hadhihi al-af'al. Saboda haka idan ka ga bature yayi jirgin sama, kar ka ce Allah da yayi, la, ba Allah ya kera jirgin sama, sai a ce wa ya kera? Bature ya kera jirgin sama, amma akan mashi'atullahi tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah shi ya ba da damar a kera kafin aka kera. Saboda haka aikin nasu ne, ba a danganta wannan aikin kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai a ce damar aikata wannan abin Allah shi ya bayar. Wa annahum liza yastahiquna alaiha aljaza. Saboda haka yasa a ranar tashin kiyama dan adam yake cancantar a mar hisabi, saboda Allah ya ba shi damar yayi abu, ba Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ne ya aikata shi ba. Wanda wannan hatta cikin littafin risala muna fahimtar wannan ƙa'ida wanda Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani mai littafin risala wanda ya faɗa mana a ciki, yana cewa wa maqadirul umuri biyadihi wa masdaruha an qada'ihi alima kulla shay'in qabla kaunihi. In ji mai risala, ya ce Allah ya san komai kafin lokacin zuwan shi, Allah ya sani kafin zuwan shi. Fajara ala wa qadarihi, saboda haka abin yana gudana ne yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa wa qad qadahu. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi, babu wata magana da ɗan adam zai faɗa face tuntun Allah ya hukunta. Wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma iliminsa ya riga ya gabaci wannan abin. Sai ga aya ta 14 ta suratul Mulk, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yace yudillu man yasha'u fayaqdhuluhu bi adalihi wa yahdi man yasha'u fayuwaffiquhu bi fadlihi. Fa kullum muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa ilmuhu wa qadarihi min shaqiyyin aw sa'idin ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu. Yana cewa ba yadda za a yi a samu wani abu ya auku a mulkin Allah ba tare da Allah ya kaddara shi ba. Don haka duk abin da kaga ya auku a duniya, tuntuni Allah ya kaddara abin zai auku, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala ba mai gaggawa ba ne. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙyale al'amari ya auku a lokacin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi. Don haka wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna, ka yadda cewar Allah ya kaddara komai kafin aukuwansa, ka yadda cewar ɗan adam yana da wata dama da Allah ya bashi, akan wannan damar ne za a mar hisabi a ranar tashin kiyama. Idan ka ɗauke wannan damar ga ɗan adam, to shine mutum ya faɗa halaka, ya koma aƙida ta aljabariya.
Idan kuma ka ba ma ɗan adam damar gaba ɗaya, to ka koma aƙidan alƙadariya, wanda nan ma kafirci ne. Don haka aƙidar Ahlus sunna tana tsakanin aljabariya da alƙadariya. Wato Allah ya ƙaddara komai, dole ka yadda da wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba ma ɗan adam dama da kuma iko, don haka ɗan adam yana aikata wasu abubuwa wanda a kansu ne Allah subhanahu wata'ala zai ma ɗan adam hisabi a ranar tashin kiyama. Wanda akwai dalilai da dama daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar misali hadisin Salamatu bin Amrin bin al-Akwa lokacin da aka tafi yaƙin Hunain. Salamatu bin Amrin ya ce ga zauna ma a Rasulillah Hunainan, mun tafi yaƙin Hunain tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma wajahna al-aduwa, lokacin da muka fuskanci abokan gaba, faltaqawhum wa sahabatu nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana sahabbai suna jin suna da yawa. Ba a taɓa samun yaƙin da sahabbai suke jin suna da yawa ba sai yaƙin Hunain. Shine sai Allah ya jaraba su. Yawanku ba zai ba ku nasara ba, ƙarfin Allah ke ba da nasara. Ana gwabzawa, fawallar sahaba annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto sahabbai sun juya baya sun gudu. Ya ce marartu ala rasulillahi munhaziman, ni ma ina cikin masu gudu, sai ga shi na zo zan wuce manzon Allah. Sahabbai gudu suke. Lokacin da na zo wuce manzon Allah munhaziman wa huwa ala baglatihi shahaba ahdaha lahu najashi. Manzon Allah yana kan alfadari wanda annajashi ya aiko masa, musamman annajashi ya aiko masa kyautar alfadari. Akan wannan alfadarin annabi ya tafi yaƙin Hunain. Lokacin da na zo wuce annabi, kaga fargaba, razanar ta isa, razanar ta isa, sahabbai suna ta gudu, har ga Salamatu bin al-Akwa ya zo wuce manzon Allah. Sai annabi ya ce laqad ra'a ibn al-Akwa faza'an, babu shakka ibn al-Akwa ya ga abin da ya firgita shi. Idan har ibn al-Akwa zai iya wuce ni da gudu, a ce ka wuce manzon Allah da gudu, kaga ai razana ta isa. Falamma ga shawar Rasulallah nazala anil bagla, lokacin da sahabbai suka mamayi manzon Allah, sai annabi ya sauko daga kan alfadarin. Sun maƙababa qabdatan min turabin min al-ardi, manzon Allah sai ya damƙi ƙasa. Sun mastaqbala bihi wujuhahum, ga kafirai sun tinkaro, sahabbai na gudu, manzon Allah sai ya watsa ƙasan ta nahiyar waɗannan kafiran. Faƙala, sai manzon Allah ya ce shahatil wujuh, wato Allah ya munana fuskokin nan, abin da manzon Allah ya faɗa, qabu hatil wujuh. Fama khalaqa Allahu minhum insanan, Salamatu bin al-Akwa ya ce babu ɗan adam illa mala'a ainihi turaban min tilkal qabda. Duk wani mutum daga cikin kafiran nan sai da Allah ya ɗebi ƙasa daga cikin wannan damƙa ta manzon Allah ya zuba a cikin idanunsa. Kowane kafiri yake zuwa wannan ƙasa ya isa idanunsa. Yanda annabi ya watsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗebi ƙasan ya zuba a idanun kafirai gaba ɗayansu. Fa hazamahumullahu azza wa jalla, sai ya zama manzon Allah watsa ƙasan nan da ya yi shi kaɗai da hannunsa sau ɗaya, sai Allah ya tarwatsa kafiran, suka juya suka kama gudu, sun rasa me ya same su. A nan Allah ya saukar da aya ta 17 ta suratul Anfali. Allah ya ce falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum, ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Ya dawo kan annabi shi kansa ya ce wa ma ramaita iz ramaita, ko kai annabi lokacin da ka watsa ƙasa ba kai ka watsa ba, walakin Allah rama, Allah ne ya watsa kasan. Kaga sai ka ɗauki abin da manzon Allah ya ce inna Allah sana'a kulla sani'in wa sana'atahu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halice ku da duk abin da kuke aikatawa, wato kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Yace wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana inna Allah samiyun alim. Hadisin yana Sahihu Muslim. Wannan yasa wato malamai suke cewa ashe akwai kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani abin da zai auku a duniya Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsara shi, amma Allah ya sanya ma komai sababi. Saboda haka yasa Sababin tarwatsewan waɗannan kafirai shine manzon Allah da ya watsa musu ƙasa. Kaga ka yadda akwai ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ka yadda akwai aiki na ɗan adam wanda Allah ya ƙaddara. Saboda haka idan ɗan adam ya aikata wani abu, ana danganta wannan aikin gare shi, amma asali ƙaddara ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. Wanda abin da muka yi magana a kai shine as-sani'u daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mu manta cewa wannan bai inganta cikin sunayen Allah ba, amma ya inganta a cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.